بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. Za mu ɗora karatun littafin Mukhtarul Ahadith Annabawiyya daga inda muka kwana. Za mu tashi kan hadithi mai lamba 311. Qala sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: inna sadaqata, haƙiƙa sadaka, la tutfi'u an ahliha harral qubur, wallahi tana buce zafin kaburbura ga masu yinta. In dai kana sadaka, to kabarinka zai sanyi lub, za ka zauna. Allah ka ba mu abin sadaka. Marasa yi, Allah ka sanya musu yi, ka sanya musu sanyi, mu kuma ka ba mu abin yi. Wa inna ma yastazillu almu'minu yawm alqiyama, haƙiƙa mumini zai sha inuwa ne ranar alkiyama, fi zilli sadaqatihi, a cikin inuwar sadakarsa. Rawahu Tabarani. Innal abda la yatakallamu bil kalimati min ridwanillah, haƙiƙa bawa, innal abda, haƙiƙa bawa, la yatakallamu bil kalimati, wallahi zai yi furuci da kalma, min ridwanillahi, ta yarda Allah, la yulqi laha balan, bai mai da hankali a gare ta ba. Shi tunanin shi ma ba lada zai samu ba da yawan wannan kalmar. Ya ce: Allah, Allah ka shirye bayanka. Ana ta faɗin abin da 'yan ta'adda suke misali, sai ya ce: Allah ka shirya da bayanka. Ashe Allah ya ji daɗin addu'an nan. Kai ma bayan Allah fata na gari, ba kai musu fatan su ƙara rayuwarsu a cikin mugun aiki ba, su tafi jahannama ba. Kayan shi ne fa, yana son su ba. Sai kai musu fata na alkhairi, su gyaru, su tafi wurin hutu, iyalin Allah su tafi wurin hutu. A'a, Allah zai so wannan. Misali ne, yarfa'uhu Allahu biha darajatin, yarfa'uhu Allahu biha darajatin, Allah zai ɗaukaka masa darajoji da ita, bai sani ba. Wa innal abda, haƙiƙa bawa, la yatakallamu bil kalimati, haƙiƙa zai yi furuci da kalma, min suhutillah, ta fushin Allah ce, la yulqi laha balan, bai mai da hankali a gare ta ba, ya hawi biha fi jahannam, zai silmiya jahannama a dalilinta, wal yazu billah. Wata kalma ce ya faɗi kis, kwata kwata bai kawo cewa za ta halaka shi ko ta dilmiyar da shi tsakiyar jahannama ba. Kamar misali sai ya ce me ya ce Allah Ubangiji ka ƙara rayuwarsa akan wannan aiki, Allah ka ƙara da rayuwarsu, ɗan ta'addan nan ko ɗan ta'addan nan, misali kenan fa, ko abin da ya kama da haka. Ashe Allah bai ji daɗin kalmar nan ba. Allah kai mana rangwame. Ana so bawa ya dinga faɗin kyakkyawar kalma, bawa ya dinga faɗin kyakkyawar kalma tsakanin shi da al'umma. Wa qulu lin-nasi husnan, ko ku faɗi kyakkyawa ga mutane, umarni ne na Allah. Inna rajula, haƙiƙa mutum, la ya'malu amala ahli aljanna, wallahi zai kama aiki irin aikin 'yan aljanna, fi ma yabdu lin-nas, cikin abin da yake bayyana ga mutane. A zahiri dai aikin Annabi Muhammadu yake, ai sallah da shi, ai azumi, ai zakka, ai taimakon al'umma da shi, mai azkar, mai waye, mai waye, mai sada zumunci, mai sada alkhairi. Wa huwa min ahli nar, shi kuma dan wuta ne. Subhanallah, azal ta rubuta cewa shi bai da rabo. Allah ka kare mu. Ashe tun yana cikin mahaifiyar shi an rubuta shi shaqiyyun ne, ba sa'id ba. Wa inna rajula, haqiqa mutum, la ya'malu amala ahli nar, wallahi yana aiki irin aikin yan wuta, fi ma yabdu lin nas, cikin abin da ya bayyana ga mutane. Sata, zina, alfasha, luwaɗi, rashin tausayi, saba ma iyaye, barin ibadu, barin farillai, balle sunnoni, balle mustahabbai. Amma wa huwa min ahlil janna, shi dan aljanna ne, shi yana daga yan aljanna. Azal ta rubuta tuntuni, tun yana cikin mahaifiya an rubuta huwa sa'id, mai arziki ne. Na haka innamal a'malu bil khawatim, ayyuka da ƙarshe Allah yake aiki da mai ka cika. Idan haka mai tama Allah magiya ya tabbatar da mu akan imani da ayyukan imani, kada ya bari zamiya ta shigo mana, domin girman ma'aiki da falalarsa. Kuma an kaga mutum na ta aikin asha, na kakka ɗebe masa rahama, kakka shiga tsakanin bawa da mahaliccinsa. Innal abda, haƙiƙa bawa, la ya'malu dhanba, wallahi yana aikata zunubi, fa idza zakarahu ahzanahu, idan fa idza zakarahu ahzanahu, idan ya tuno shi.
Fa idza zakarahu, idan ya tuno shi, ma'ana ya tuno laifin nan da ya ma Allah, ahzanahu, kuma ya bata masa rai, ya ga bai kyauta ba. Wa idza nazara Allahu ilaihi qad ahzanahu, idan Allah ya yi duba zuwa gare shi, qad ahzanahu, cewa haƙiƙa ya ɓata masa rai, ma'ana laifin nan ya ɓata mai rai, bai ji daɗi da yi shi ba. Ghafara lahu ma sana'a, sai Allah ya mai gafara abin da ya aikata, qabla an ya'khudha fi kaffarati, tun kafin ya shiga kafararsa, bila salatin, kafin ya kama sallah, wala siyamin, ko azumi. Mutum ya ebo tafi karfinsa, ai ana qiyamul layl ko ana azumin muka ko da niyyar Allah ya yarda ya yafe. To tun kafin yi istighfari ko kafin yi sallah ya azumi, Allah ka yafe mu damuwar da ya shiga cewa ya saba ma Allah, ya ga bai kyauta ɗin nan, mutum a wannan damuwar da ya har sun shirya da Allah bai sani ba. Innal ghadaba min ash-shaytan, haqiqa fushi daga shaydan yake. Wa inna ash-shaytana khuliqa minan nar, haqiqa shaydan an halicce sa daga wuta ne. Wa inna ma tutfa'u an-naru bil ma'i, haqiqa ana kashe wuta da ruwa. Ko duk girman ta kawa, da an samu ruwa isasshe ya kaji mudus ta mutu. To ga hikima, fa idza ghadiba ahadukum, idan ɗayan ku ya fushi, fa tawadda, ya hada alwala, ya daura alwala, yana alwala ya kashe wannan tururin wuta, sai ya ji ya dawo normal. Inna ahabba ibadillahi ila Allah, hakika mafi soyuwar bayan Allah zuwa ga Allah, ansahuhum li ibadihi, mafi nasihar su ga bayinsa. To kaji magana ta tazo, kafi kowa nasiha, jan hankalinsu zuwa ga Allah, amma haka nan ka kai su jahannama, kai fatan duk su lalace, Allah ba zai so wannan ba. Rawu Ahmad. Inna arwahal mu'minin, hakika rayukan mu'minai, fi sama'i sabi'a, suna cikin sama ta bakwai ne, yanzuruna ila manazilihim fil janna, suna duba zuwa ga masaukansu a cikin aljanna. Allahu akbar, Allah ya ciyar da mu. Inna ummati yud'auna yawmal qiyamah, sai mu tashi nan. Inna ummati, haƙiƙa al'ummata, yud'auna yawmal qiyamati, za a kira su a ranar alƙiyama gurran, masu ƙyalli. Algurru jam'in agaru ne, al'agarru ko mutum mai ƙyalƙyali a fuskarsa shine al'agar. Fa kulluhum gurrun saratun ajillatun, wani baiti na shek ko gurru, algurru fari, al'agarru, al'agarru mai ƙyalƙyali mufradi kenan, gurru kuma ko algurru ko gurrun shine jam'i. Gurran masu ƙyalƙyali, muhajjalin masu fari, min athari wudu'i, na daga gurabun alwala, duk inda gurbin alwala yake zai dinga ƙyalƙyali yana haske. Faman istata'a minkum, wanda ya sami iko daga cikin ku, an yutila gurratahu, ya tsawaita wankinsa, falyaf'al, to ya aikata. An ce Abu Huraira sakamakon wannan hadisin yana wanke hannunsa har sai ya shigo wajen damutsa, ai kafa kuma haƙƙori ko. Falyaf'al, to ya aikata, domin wannan kyalkyali da wannan haske ya yawaita a jiki ranar alkiyama. Rawu Shekhan. Inna ahlal jannati, haƙiƙa an ce wannan laƙabi ne da Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya ma imami Sayyidina Ali ibn Abi Talib, ay qa'idul qurril muhajjalin, jagoran masu kyalkyali masu fari. Su ne wa'inda tsoron Allah da imani ya sa kansu da jikin sai fari kwal, to jagoransu shine imami. Haka manzon Allah ya ma imami wannan laƙabi alaihi salatu wassalam. Inna ahlal jannati, haƙiƙa yan aljanna, la yahtajuna ila ulama'i fil janna, wallahi za su buƙatu zuwa ga malamai a cikin aljanna. Wa zalika, wannan kawa, annahum yazuruna Allah ta'ala, su za su ziyarci Allah ta'ala ne fi kulli juma'atin, a cikin kowace juma'a. Yan aljanna kenan, Allah ya samu na ciki. Fa yaqulu lahum, sai Allah ya ce musu, tamannau alayya ma shi'tum, ku yi gurin abin da kuke so a gare ni. Fa yaltafituna ila ulama'i, sai su waiwaya zuwa ga malamai. Fa yaquluna, sai su ce ma malamai, ma za na tamanna, me za mu guri? Fa yaquluna, sai malamai su ce, tamannau alaihi kaza wa kaza, ku yi gurin kaza da kaza, a ce kaza da kaza mana. Fahum yahtajuna ilaihim, su yan aljanna suna da buƙatuwa zuwa gare su, su malamai kenan ko.
Fil jannati, a cikin gidan aljanna, kama ya hatajuna ilaihim fid dunya, kamar yadda suke da buƙatuwa da su, ko kamar yadda suke da buƙatuwa zuwa gare su, fi duniya, a gidan duniya. Inda duk wata mushkila ta taso, zaka taɓa malami ta waya ko ka tattaka ka je makarantar shi ko gidan shi a duniya domin ka gyara addininka, haka domin ka ƙara gyara lahira ka sai ka nemi malami. Haka in ka ɓata da malami a nan, to da matsala a nan lahira. Wa Ibn Asakir. Sai mu kwana nan. Wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.